To sai mai tambaya na gaba shi kuma yake cewa menene gaskiyar maganar da ake cewa Imamu Malik ya karanta azumin sita Shawwal?
Wato wannan wata tsohuwar magana ce wadda tuntuni malamai suka daɗe da yin jawabi a kanta. Ba wai magana ce sabuwa ba, la iyaka wani lokaci ilimi da yake da karanci a cikin al'umma, idan wani ya ɗauko wata tsohuwar magana wadda tana nan an riga kuma an yi bayaninta, to amma mutane ba su san bayanin nata ba sai su ruɗe. A maganar ba magana ba ce wacce take a ɓoye, magana ce a cikin Muwaɗɗa. Muwaɗɗa ɗin na Imam Malik ya jima a hannun malamai sama da shekara 1000, ana ta karantar da shi, wasu sun haddace shi, wasu sun yi rubuce-rubuce a kansa, an yi masa sharhi iri-iri daban-daban. Manya-manyan littattafai da aka yi na sharhin Muwaɗɗa suna nan kuma a hannun malamai ana ta karanta su. An yi maganganu akan mazajen cikinsa da duk wani abu da ka sani a cikin Muwaɗɗa an yi filla-filla da shi. Don haka ba wai magana ce ciki ɓoyayya ba da ba a san da ita ba, yanzu aka ce wani ya sanar da mutane ita. Illa iyaka kawai a shi wanda zai ɗauko maganar, wato ya gaba ɗaya share dukkan wannan tawaga ta malamai da suka biyo ta kanta suka yi bayaninta, ya zama da daga shi she shi kadai shine zai fito da fahimtarsa. To anan ne za a samu aka samu wato rudani. A ita wannan magana ta Imam Malik, kamar yadda yake cikin ruwayar Yahya ta Muwatta, yake cewa ya ji Imam Malik ya yi magana akan azumin sitta Shawwal bayan Ramadan, wato sitta Shawwal, siyamu sitta min Shawwal ba'da al-fitr, bayan an yi buɗe baki, wato bayan sallah a azumci kuma shida na Shawwal. To sai yake cewa bai ga wani daga cikin malamai da kuma ahlul fiqh yana yin azumin ba. Sai yake cewa kuma abin da ya zo masa daga magabata, wato daga salaf, yake cewa abin da ya zo masa daga salaf sun kasance suna kin wannan. Yake cewa kuma suna tsoron waya khafuna bid'atahu, suna jin tsoron bid'arsa, cewa an yulhiqa bi Ramadan ma laysa minhu ahlul jahalati wal jafa, ko waɗanda suke jahilai da ba su san ilimi ba su zo su ɗauki wani abin da baya cikin Ramadan su haɗa shi da Ramadan. Sai yake cewa to don haka musamman ma idan suka ga wasu wanda suke malamai ne suna yi, to za su ɗauka abin yana haɗe da Ramadan. To wadda ita ce a dunkule abin da shi Imam Malik ya ambata a cikin littafinsa, ko aka ruwaito daga wajensa a cikin littafinsa na Muwaɗɗa. To duk waɗanda suka ji maganar Malik, har ma waɗanda suka zauna da shi, kamar wani ɗan ‘'yar uwarsa, wato ɗan ‘'yar uwar Imam Malik ɗin, ɗaya daga cikin almajiransa wanda ake ce masa Mutarrif ibn Abdullahi Yasari, wanda ya zauna tare da Imam Malik shekara 17 yana tare da Imam Malik, kuma a gurin Imam Malik ya yi karatu, shi ɗan gida ne. To shi da kansa yake cewa abin da ya sa Malik ya ƙi wannan, yake cewa abin da ya sa ya ƙi haka saboda gudun kada wasu su ɗauka cewa Ramadan bai ƙare ba sai an yi sitta Shawwal. Ya ce shi ya sa Imam Malik ya faɗi haka. Har ma Abul Abbas al-Qurtubi, wani ɗaya daga cikin manyan malaman Malikiya, tumin Qurtuba, wanda ya rubuta littafin Al-Mufhim, sharhi ne na Sahih Muslim ko kuma Talkhis Sahih Muslim, a cikin littafin yake cewa shi Mutarrif yana cewa shi kansa Maliku a karan kansa yana azumtar, yana yin wannan azumin, wato shi karan kansa yana yi, to amma yana gudun kada wasu wanda suke jahilai su ɗauka cewa azumin Ramadan baya cika har sai wannan wato har sai an samu wannan wato kwanaki guda shida ɗin. To Imam Malik ya yi wannan magana, kuma sauran malaman da suka zo suka yi wa littafinsa sharhi da manyan malaman Malikiya kamar irin su Ibn Abdulbar a cikin littafinsa At-Tamhid, da littafinsa Al-Istizkar, da littafinsa abin nan littafinsa Al-Istizkar, da kuma Abul Walid al-Baji a cikin sharhin da yawa Muwatta Al-Muntaqa, da wasu daga cikin manyan Malikiya wanda suka yi magana akan wannan matsala, suke cewa Imam Malik ya ƙi wannan ne saboda wannan uzurin, wato saboda wannan dalilin, amma yin hakan mustahabbi ne.
Su da kansu ka tabbatar da haka, kamar yadda wancan wato ɗa ga Imamu Malik shine Mutarrif ibn Abdullahi Yasari rahimahullah, kamar yadda ya faɗa, ya ce yin azumin mustahabbi ne, wato abu ne mai kyau, amma gudun kada wasu su ɗauka wajibi ne, to shi yasa har wasu suka sa har suke faɗar, har shi Imam Malik ya sa ya faɗi wannan. To haka nan dukkan waɗanda suka biyo bayan su daga cikin manyan malaman Malikiya wanda suka yi rubuce-rubuce, abinda suka rubuta kenan, irin su Abu Abdullahi al-Qurtubi mai tafsiri, irin su al-Qarafi mai littafin al-Zakhira, irin su Ibn Rushd al-Jadd mai littafin al-Bayan wa Tahsil da al-Muqaddimat al-Mumahhidat, irin su abin nan Abu Ishaq ash-Shatibi mai littafin al-Muwafaqat, da shi kansa Ibn Rushd al-Hafid mai littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, da Abu Zaid ibn Abi Zaid al-Qayrawani mai littafin Risala a cikin littafin sa An-Nawadir wa Ziyadat, da sunan dai da yawa har zuwa shurrah wanda suka yi wa Mukhtasar, littafin shaharar littafin mazhabar Malikiya, Mukhtasar Khalil, wanda suka yi masa sharhi. Duk abin da suka rubuta kenan, irin sharhin sa Minhul Jalil da sharhin sa abin nan a Mawahibul Jalil da sharhin Al-Kharashi, duk abin da suke rubutawa kenan cewa wannan abu ba haramun bane, abu ne tabbatacce, abu ne ingantacce. Shi kansa Imamu Malik babu a inda aka samu cewa ya ce abin biɗa ne, domin abin da yake hikaitowa cewa wasu malamai ya khafu na bid'atahu. Kalmar ya khafu na bid'atahu ba shine suna ganin biɗa bane. Akwai bambanci tsakanin ka ce abu biɗa ne da ina jin tsoron bid'arsa. Shi yasa wasu malamai suka ce abin da yake nufin yana jin tsoron bid'arsa, yana jin tsoron wasu su ɗauka Ramadan ba zai cika ba sai sun yi wannan ƙwaya shida, kaga daga nan sun auka cikin biɗa. To yana jin tsoron wasu su auka cikin wannan biɗa, domin yana daga cikin biɗa ka ƙara wani abu na ibada wanda babu shi. Ramadan wata ɗaya ne, kwana 29 ko 30, wannan shine Ramadan. Idan wani ya zo ya ɗauki cewa Ramadan ba zai cika ba sai an yi ta Shawwal sannan Ramadan ya cika, to kaga ya zo da biɗa. To wannan shine ma'anar waya khafuna bid'atahu, domin inda yana nufin biɗa ne, to ba zai ce waya khafuna ba, ba maganar ya khafuna, sai dai ya ce waya rauna bid'atahu, suna ganin biɗa ne. Shi kansa Imam Malik bai faɗi haka ba. To kaga wanda zai zo ya jingina wa Imam Malik cewa ya ce wasu malamai sun ce biɗa ne, to bai ma fahimtar Larabci, bai ma fahimci maganar Imam Malik yadda take ba, don cewa waya khafuna, abinda ake cewa al-khawf ba shine ka tabbatar da abu kana jin tsoro. Inda har ya tabbata biɗa ne, babu magana cewa muna jin tsoron ya zan biɗa, sai dai a ce kawai suna ganin biɗa ne, su faɗi kalma wacce ke yanki ba tare da maganar khawfu ba. Kama wannan abin da yake nufi su riskar da wannan. Shi yasa Al-Munziri yake faɗar cewa abin da ya ji tsoro ya faru a wasu ƙasashe ko a wasu garuruwa na mutanen da ba su yi karatu ba, ce har ma suka kai idan aka ce an ga watan Shawwal ba sa sanar, wato ba sa fitowa su yi bukukuwan idinsu sai sun yi sitta Shawwal, sannan sai a haɗa yi bukukuwan idi. Kaga an haɗe abin sun zama abu ɗaya. To shi yasa wasu daga cikin malaman Malikiya suke cewa idan har aka samu sharuɗa biyar, to ba laifi dan mutum ya azumce shi, wato kai ya zama mutum ne wanda yake babba, wanda in yana yi za a ɗauka abin da yake yi ɗin nan wajibi ne, kullum an gan shi yana yi. Wani lokaci magabata sukan bar abu duk da kasancewarsa sunna idan suna jin tsoron kada yin sa ya sa wasu su ɗauka wajibi ne. Magabata sun kasance suna yin irin wannan. Yanzu Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Abdullahi dan Abbas sukan bar wato yin layya duk da suna da halin su yi layya, wata shekara sai su ki don gudun kada mutane su ɗauka wajibi ce layya. Yana nan a cikin Musannaf na Ibn Abdulrazzaq cewa sukan bar layya. Abu Mas'ud al-Badri cewa nakan bar layya duk da na san cewa ina da hali, don kada makoci na cewa yin layya ɗin nan dole ce, wajibi ne, ba wato ba mustahabbi ba, ba sunna ba. To sukan bar abu ba dan bai zama sunna ba, a sai dan gudun kada wasu ya musu mummunar fahimta. Sannan mutane sun bar abu ba shi ke nuna ba sunna ba ne. Idan ka karanta a cikin Sahih Bukhari za ka ga cewa akwai wasu lokuta da aka yi Mutane sai da suka manta cewa in ka tafi ruku'u, za ka tafi ruku'u ko za ka tafi sujjada, ko ka dago daga sujjada, za ka dago tsaye, za ka yi kabbara. Ya zama na kabbara harama kawai suka sani. Har ma lokacin da Sayyidina Ali ya zo ya salla a Kufa, Abu Musa al-Ash'ari sahabin Annabi ne, da Imran ibn Hussein suke cewa lalle ka tunatar da mu sunnar Annabi da yayi sallah yayi kabarbari duka a cikin duk ruku'u da tafiya sujjada da dagowa da sujjada, duk yayi ta kabarbari. Sai suke cewa zakkartana bi salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira da ya zo Makka yayi sallah yayi kabarbari 22 a cikin sallarsa. A Ikrima almajirin Abdullahi dan Abbas kuma maulansa, da ya ga sallarsa sai ya je yake cewa Abdullahi dan Abbas, ka ga wata sallah fa duk wato motsi sai yayi kabbara, in ya tafi ƙasa ko ya dago sai yayi kabbara. Sai ke ce har yake cewa Abdullahi dan Abbas, wannan da naga yana yin wannan jahili, wato wawa ne. Shine Abdullahi dan Abbas ya ce a'a, ba wawa ba ne, ka daina faɗar wannan, innaha sunnatu Abil Qasim, haka sunnar manzo Allah take. To kaga wani abu ne da mutane sun bashi ba wai dan kasancewarsa ba sunna ba, a'a, saboda na farko bai zama wajibi, mustahabbi ne. To barin abu kawai ba shi ke nuna cewa ba sunna ba ne, dan an cewa su wani ba sa yi. Sannan abin da ya kamata mu ƙara sani shine da yake cewa magabata bai samu suna yi ba. A wancan lokacin Imam Malik kusan magabatan da yake magana a kansu masu yawaita azumi ne, mutum da mutane ne masu yawaita azumi, suna yawaita azumi, ko dai a samu mai siyamu Dawud, wato yayi yau ya sha gobe, yayi yau ya sha gobe, ko kuma a samu waɗanda duk Litinin da Alhamis sai sun yi azumi, duk Litinin da Alhamis sai sun yi azumi. Wanda wannan idan aka ce haka suke yi, kaga babatun Shawwal, sita Shawwal in yazo sai ka gane suna yi ko ba sa yi. Kuma yawancin su sukan ɓoye ibadar su, ba abu ne da suke yin shi a fili a gane ba, musamman ma abin da ya kasance nafila ne sukan yi shi a ɓoye, ba sa bayyana shi. To kaga ashe rashin sanin ko rashin ganin Imam Malik cewa mutanen Madina, don shi yana magana ne kawai kan mutanen Madina, don ba zai yiwu ya bada labarin ko ina a duniya ba a lokacin, ko a yanzu ba za ka iya bada labarin abin da yake faruwa a ko ina ba, ballantana a wancan lokaci da hanyoyin sadarwa ba irin namu ba. Sannan baya ga wannan, Imam Malik banda Madina sai hajji da umara da yake zuwa Makka, amma ba inda ya taba zuwa a duniya. Saboda haka ba zai yi ba a ce yana nufin duk duniya, duk ko ina a ƙasashen musulmi ba a yi. Yana maganar Madina ne shi ma kuma gwargwadon yadda ya fahimta, gwargwadon yadda ya sani. Saboda haka iya a wannan yake magana a kansa. Saboda haka babi ne wanda yake da faɗi, hadisai sun tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantattu. Akwai hadisin Abu Ayyub al-Ansari cikin Sahih Muslim, akwai hadisin Thauban maula Rasulillah, akwai hadisin Jabir, akwai hadisin Abu Huraira, akwai hadisin Aisha, akwai hadisai da dama waɗanda suka zo akan wannan sittu Shawwal, kuma malamai da yawa sun yi rubuce-rubuce akan wannan kuma sun tabbatar da wannan. Saboda wani rudani ne dai da rashin ilimi yakan sa dan abu kankani sai ga ya tada mutane hankali, wani ma ya ce shi ya daina daga yanzu, da daman can wani ba so yake ba, wani ma ba yin yake ba, amma sai ce ya daina, wani ma baya yi. Saboda haka wani abu ne na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar da Ibnu Abdul Barr a cikin at yake cewa azumi biyayya ce ga Allah, da'a ne ga Allah subhanahu wataala, aiki ne mai kyau. Saboda haka idan mutum yayi, babu shakka zai samu wannan lada. Daman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhasanatu bi ashri amsalha, Allah subhanahu wataala ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru.